Daga cikin ginshiƙan imani guda shidda. A imani da mala'ikun Allah maɗaukakin sarki shi ma ya ƙunshi abubuwa guda huɗu, ko mu ce abubuwa kamar haka. Na farko daga cikinsu shine tabbatarwa da yarda da sunayen mala'iku da aka gaya mana sunayensu cikin Ƙur'ani ko cikin ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamin mu kai can, su mala'iku wasu bayi ne na Allah maɗaukakin sarki masu girma. Allah maɗaukakin sarki ya halicce su ne da haske, sannan ba mace cikinsu, ba su ci ba su sha, suna tsarkake Allah maɗaukakin sarki ne wuni da dare, ba su gajiya, sannan ba su saba ma Allah maɗaukakin sarki ga abin da ya umarce su su aikata. Suna aikata abin da Allah maɗaukakin sarki ya umarce su su aikata. Wa'annan su ne mala'iku, wasu bayi ne na Allah maɗaukakin sarki da ya halitta da haske, babu mace cikinsu ba namiji, ba su ci ba su sha, ba su tsufa ba su mutuwa, sai lokacin da za a yi busa ta farko wadda kowa waɗanda duk suka rage a doron ƙasa, halittun da suka rage za su faɗi su mutu. To sannan ne mala'iku za su rasu, sai waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya so kawai su ne ba za su rasu ba, za su saura, sai daga baya mala'ikan mutuwa ya bi su ya amshi rayukansu. Irin shi mala'ikan mutuwa ɗin da kanshi, da Israfil mai busa ƙaho ɗin, da Jibril, da mala'ikun da suke ɗauke da al'arshin Allah maɗaukakin sarki, mala'iku ne guda huɗu. To wayannan ba su mutuwa sadda ake yin busa ta farko da dukkanin halittu za su faɗi su mutu. Sai daga baya sannan Allah maɗaukakin sarki zai ba mala'ikan mutuwa dama da izini ya karɓi rayukansu, sannan shi kuma da baya Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar shi. To su mala'ikun nan imani da su ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Shine muka ce na farko, tabbatarwa da yarda da sunayen waɗanda muka san sunayensu a ƙur'anance da hadisance, waɗanda kuma ba mu san sunayensu ba, ƙur'ani da hadisi ba su ba mu sunayensu ba, ba su gaya mana sunayensu ba, to sai ka yi imani da su cikin ribibi a dunkule, ka yarda da sauran. Wannan abu na farko ke. Abu na biyu cikin abin da imani da mala'iku ya kunsa shine yin imani da irin ayyukan da Allah ya keɓance su da shi ko ya keɓanci wasunsu da shi. Ka yarda da wannan. Duk mala'ikan da aka ce ma ga shi ga irin aikin da yake yi, to ka tabbatar da wannan a ranka kuma ka yarda da shi, ka yarda da haka. Idan munasaba dangantakar magana kuma ta samu kuma ka faɗa. Wannan shine abu na biyu. Misali irin Jibril alaihi salatu wassalam, kaga shine shugaban mala'iku, kuma shine Allah ya zaɓa a matsayin manzo cikin mala'iku, wanda yake zuwa da saƙo na Allah maɗaukakin sarki zuwa ga annabawa da manzanni. To irin wannan, to sai ka yi imani da suna ne shi Jibrilu da kuma me da aikin da yake yi. Kamar Mika'il, wanda Allah maɗaukakin sarki kaga ya faɗa mana suna ne a Qur'ani, manzon Allah ya ga mana a hadisi, akwai mala'ika da ake kira Mika'il. Aikin shi shine kula da ruwa da suke saukowa, ruwan sama da Allah maɗaukakin sarki yake yi, shi ke kulawa da ruwa da kuma tsirrai da suke fita, abinda muke shukawa da abinda Allah maɗaukakin sarki yake fitarwa ba tare da an shuka shi ba. To shi mala'ika Mika'il abinda yake kula da shi ke. To irin wannan sai ka da wannan. Sannan kuma da irin Israfil, kaga suna ne na mala'ika daga cikin mala'iku. To aiki ne shi kuma Shine aka wakilta ma busa a cikin ƙaho, busar da in yayi dukkanin halittun da sun ka saura za su faɗi su mutu. Ta farko. Ta biyu, kowa kuma zai tashi. Sannan daɗa sai batun hisabi. Akwai saɓani tsakanin malamai, busa nawa Israfil zai, wasu suka ce busa uku zai. In yayi ta farko za a rikice, kowa zai rikice, waɗanda suke da rayuwa za a tsorace, za a firgice. To in yayi ta biyu sai a mutu, ta uku sannan a tashi. Amma cewa busa biyu ake yi, to shine abin da fi shahara wajen mutane. To bayan Israfil, sannan kuma abin nan akwai malakul maut. Allah madaukakin sarki ya ba mu sunan shi, wanda shi kuma an wakilta shi ga karɓar rayuka na halittun Allah madaukakin sarki. Ba a ce mai Azra'ilu, Azra'ilu Isra'iliyat ne, abinda aka samo ne daga Yahudu da Nasara, ahlul kitab. Qur'ani kaf babu inda Allah ya kira mala'ikan mutuwa da suna Azra'ilu. Hadisai ingantattu na manzon Allah kaf babu inda annabi ya kira mala'ikan mutuwa da suna Azra'ilu. Abinda ake kira ne malakul mauti, mala'ikan mutuwa, shine ingantaccen sunan shi. To irin wannan kaga an gaya mana suna ne kuma an gaya mana aikin shi. Sai mutum ya yarda, ka tabbatar da haka a ranka kuma ka yarda. Da kuma irin mala'ikun da Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta domin tsare ɗan adam. Kaga su ba a gaya mana sunansu ba. Akwai mala'iku waɗanda su ke kula da mu, suna tsaron mu, da tafiyar da kakai, da saurin da kakai, da gudun da kakai, da juyowar da kakai, da menene, da abubuwan da za su cutar da kai, kwari ko mutane ko aljannu ko makamanci wannan, su ke tsarewa. Abinda duk Allah ya kaddara ya same ka zai gaya musu su ƙyale ka, sai su ƙyale ka, sai abin ya cimma, sai ka ga ɗaya ka fita ka faɗi, da girman ka har da jikoki sai ka faɗi, ko abu kaza ya same ka, ko abu kaza ya cimma. To akwai wa'annan, amma su kaga ba a sanar da mu sunayensu ba. A bayan shi akwai kuma mala'ika Ridwan, wanda shine jagoran mala'iku da suke tsaron aljanna, wanda muka ce ma Ridwanu da Hausa. Haka nan kuma akwai Malik, wanda shine shugaban mala'ikun da suke kula da wutar jahannama. Bayan sauran mala'iku guda 19 da Allah ya gaya mana, alaiha tis'ata ashar. To Malik shine shugabansu. To haka nan ma mala'ikan mutuwa akwai sauran mala'ikun da suke aiki tare da su, waɗanda Allah bai gaya mana sunansu ba. Illa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna akwai su. Lokacin da duk mutum zai rasu, kamin mala'ikan mutuwa ya zo, to sai waɗannan mala'iku da suke kama mai aiki sun zo sun zagaye mutum. Mutum zai rinka ganin su iya ganin idanu ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mutum ya yarda da wannan, ka tabbatar kuma ka yarda. A bayan wannan sai ko mala'ikun da aka wakilta ga tambayar mamaci a cikin kabari, wayanda ake kira Nakir da Munkar. Nakir da Munkar. To ka tabbatar da su da sunayensu, kuma ka tabbatar da aikinsu, kuma ka yarda da wannan. Da an sabawa cikin kabari, to zo za su yi mai tambaya. Tambayoyi ne guda uku, kuma ba mai iya ba da amsa su sai wanda ya rayu akan tauhidi, ya ƙare akan tauhidi, ma'ana akan imani kaɗai ta Allah da bauta, da kuma ɗa'a wa Allah da manzo ne, da barin saba musu, biyar Allah da annabi sau da kafafu iya iyawar mutum. To akwai wayannan da an saka kabari, wanda sun ka saka kabari, kamin ma su jiyo su fito makabarta, wayan ga mala'iku za a maida ma ranka, wayan ga mala'iku za su ta da kai su zaunar da kai. Wannan kwancin da aka aza ka bisa hannun dama, za a ta da kai zaune tun kamin ma a yi ta makabarta. Annabi ya ce kana jin sautin takalman waɗanda sun ka kawo ka makabarta, kana jin sautin takalman mutane.
Sun juya suna koma. To sai waɗannan su zo su yi mutum tambaya. To irin waɗannan wajibi ne mutum ya tabbatar da su kuma ya yarda da su. Haka nan ma abin nan akwai mala'ikun da Allah maɗaukakin sarki yake banta da aikin tarban muminai ranar tashin kiyama. Tarban muminai ranar tashin kiyama. To su ma sai ka tabbatar kuma ka yarda da su. Kamar da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wata talaqahumul mala'ika, mala'iku za su rinka haɗuwa da muminai da kullowar mutum kabari, mala'iku za su haɗu da mutum, su rinka yi wa mutum albishir na abin da zai samu na kwancin hankali da nutsuwa da jin daɗi. Bayan shi akwai mala'ikun da kuma an ka wakilta ga gaida 'yan aljanna. Bayan kuma an shiga aljanna, akwai wasu mala'iku da za a yi kicibis da shi da su, waɗanda su kuma za su rinka gaida waɗanda suka rayu akan imani, suka mutu akan imani. Ana yi muku maraba, barka da zuwa, lale marhaba. Akwai waɗannan mala'ikun, kamar da maɗaukakin sarki ya tabbatar a suratul Ra'ad cewa wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku suna shiga wajen 'yan aljanna ta kowace ƙofa daga cikin manyan-manyan ƙofofin aljanna. Abinda suke ce musu: "Salamu alaikum bima sabartum", amincin Allah ya tabbata gare ku saboda hankurin da kuka yi a duniya. Ku yi haƙuri na yi ma Allah da'a da barin saba mishi da kuma abubuwa mara kyawo da daɗi da suke samu a rayuwarku da mutuncinku da dukiyarku da lafiyarku da sauransu. To bayan shi akwai mala'ikun da kuma Allah maɗaukakin sarki yake banta da su bauta ma Allah maɗaukakin sarki kawai a aikinsu. Bauta ma Allah maɗaukakin sarki ɗaya aikinsu. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cewa yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tsarkake Allah dare da wuni, ba su gajiya. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Isra'i da Mi'raji cewa an je da shi a Baitul Ma'mur, ya ga wani ɗaki da ake rayawa, masallaci ne a sama ta bakwai. Ya ga mala'iku 70,000 suke shiga cikin shi kullum su yi ibada, sai su fita, gobe wasu su zo, haka nan suke kullum 70,000. Tunda an ka halicci sammai da kasai suke shiga, har yau layi bai koma ga na farko ba. Kullum 70,000, har yau layi bai koma ga waɗannan 70,000 na farko da suka fara shiga. To da irin waɗannan kuma da waɗanda suke rubuta, akwai kuma mala'ikun da suke rubuta abin nan maganganu na Allah maɗaukakin sarki na Ƙur'ani da sauran littattafai. To sannan akwai waɗanda suka kuma aka wakilta su kuma suna rubuta ayyukan bayi, abinda aka yi na ƙwarai, abinda bawa ya yi na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, wanda ake kira Raqib da Atid. Wa'annan wajibi ne mutum ya tabbatar da su kuma ya yarda da su. Yana cikin ma'anar imani da mala'iku na biyu. Ma'ana na biyu shine na biyu, mutum ya yarda, ya tabbatar kuma ya yarda da sunayen mala'iku waɗanda aka gaya mana a Ƙur'ani da hadisi da kuma ayyukan da suke yi. Akwai kuma mala'ikun da yake su sayyahun ne, yawo suke yi, mobile ones, suna neman wuraren da ake ambaton Allah kawai. Inda ake karatun Ƙur'ani ana bayanin shi, karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana bayanin su, da sauran abubuwan da suke da alaƙa da shari'a da addini. Su aikin su kenan. Da sun ga wannan wurin ko su daga cikinsu sun ga wurin, sai su kira sauransu, sai su zo su zagaye wannan wuri da ake ilimi, ake ambaton Allah. In an kare sannan su wace, su tashi su kai wurin Allah madaukakin sarki su kai reports ga inda suka sami wane da wane da wane da wane, kuma ga abin da ake yi. To akwai irin wa'annan, su ma duka ana so musulmi, ba wai ana so ba, wajibi ne a yi imani da su.
Da sauransu da sauransu. Kaga waɗannan an sanar da musu, amma da saura ba a sanar da musu ba. Suna da yawa, kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗa, kuma ya alamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san yawan rundunar Ubangijinka sai shi kaɗai kawai. Abu na uku, abin nan, abu na gaba daga cikin rukunan imani guda shida, na uku kenan, shine imani da littattafai. Shi kuma wannan imani da littattafan Allah, shi kuma ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Ya ƙunshi abubuwa guda huɗu.